Barka da zuwa tashar Baharun Nur TV.
Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu tare da saurare, barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Namijin Duniya. Shirin Namijin Duniya shiri ne wanda yake kawo muku al'adu namu na gargajiya da sana'o'i da kuma jarumai wanda yake zaluko muku su, wanda kamar irin su malamai, mafarauta, wanzamai, 'yan tauri, masunta, mahauta, sojoji, 'yan sanda, direbobi da duk wanda ya shura a rayuwarsa, wanda yake wani abu da ba kowane irin mutum ne zai iya ba. To kamar dai kowane sati mukan zo muku da sababbin mutane wanda za su zo su baje bajintarsu, wasu su yi abu da ake kira sihiri, wasu su yi 'yan dabaru, wasu kuma su yi magani tsantsa. To kamar dai kowane sati muna tare da sabon baƙonmu wanda ba sabo ba ne, amma ya kwana biyu bai halarci wannan gida ba. Yana kyautata zaton ya shafa wajen shekaru ina ga 4 ko 3. Muna tare da Nazuru da kuma Jangwalota Baban Rumfa da kuma Nazuru Komai Nama wanda yake garin Zuru. A zan so za ka faɗa masu kallonmu da sauraron mu cikakken sunanka.
Assalamu alaikum. Ni ne Babangida ɗan Zuru, ubansu Aisha da Kamalu. Wanda yake an haife ni a Zuru ne, ni ko mutumin Zuru ne.
To masu kallonmu da saurare, kun dai saurari sunansa, za mu zo game da tarihin rayuwa da ɗan abubuwan da ba a rasa ba. Yanzu ka faɗa masu kallonmu da saurare sunanka, za mu koma kan Jangwalota Baban Rumfa, ka faɗa masu kallonmu tare da saurare sunanka, cikakken sunanka.
Ni Malam Muhammad Badamasi ne. Kuma Sharaɗa aka yi ni. Dan kuma mulki ne ɗaka da waje. Da ta ƙasa zuwa ta jeji, gadon gado ne ma.
Allah ya taimake.
Dan ni yanzu ƙanan sarkin baka ne na, amma wanda ake kira Ɗahiru Dutse mai Ɗorayi. To ƙanansa ne, ni wana ne har ko a kiyama.
Allah ya taimaki na
Dan wan wan wa ne. Yawwa, ni ne kuma uban Abubakar da Amira.
To masu kallon mu tare da saurare, kuna dai ji kun ji mu dai da mazaje tun daga yanayin maganganunsu, kowanne ya yarda da kansa, wanda ba tare da ɓata lokaci ba za mu ziyarci Malam Waziri Mai Komo, inda zai ɗan fara zuga mana mazajen namu, ya ɗan motsa daga baccin da suke. Naga uwa wasu suna gyangyaɗi a cikin mu, in ya motsa su sannan kuma mu dawo game da abin da ya kawo Wazirin Komo.
Jalla sarki Ubangiji mai dare bai rana wahidin zuljalali gatan bawa. Madalla madalla kai maza ranar da kuke da biya kau da mata koma sanyi. Sallama alamu zai bako babu sallama wawa ne. Madalla madalla muna alhana da kuke dafi a kawo da mata ko masan yiri. Yau ga ni sarkin bakar Kano, ni makaɗin sarki Ɗahiru, Mamman na Salma, jika Salma, Mamman girin gasan mai gora. Ga sarkin koman bakar Kano. Haba jangwalo ta mazajen duniya, na sarki Mamman Ɗahiru, baban gali, baban gamba mazajen duniya, ya ka uban yarhima an baka, sagir za fasawa, uban gali sakatare na gode, ma dalla da ciro ba, arzikin gai na laifin
Allah ya taimaki Waziri.
Sarkin koman bakar Kano.
To masu kallon mu tare da saurare, kun dai ji amon koman Wazirin Komo, ko in ce sarkin Komo na baka na Kano, wanda kun dai ji amon komansa, wanda Jangwalota Baban Rumfa.
Na'am.
Masu kallon mu da saurare suna ta dakon wannan rana da za a gayyace ka wannan fili.
Wannan shi ne ya yi daidai.
To menene takaitaccen tarihin rayuwarka?
Eh, tarihin rayuwar nan ta dai, ni dai tambayar nan buɗe ido ne da ita, kuma ni Allah saukakke ne ni a gun manzon Allah, domin ya yarda da ni a gun halittu duka. Aurewa au tudu.
Duk halittar da ka sani a duniya, in dai ina cutarwa zan sarrafa shi, ni ne ni ɗin kenan kuma. Kowace ƙasa a duniya, ko na ruwa ko na tudu, ko aljanna yake maka ba daidai ba, zan raba ka da shi wallahi.
Allah ya taimake ka.
Saukarwa ce. Haka Allah yi kayansa.
Jangwalota. Baban Takaitaccen tarihi.
Majanunin kuma na gaske ne. Ni ɗin nan a Sharaɗa nake, ɗan Sharaɗa ne, a faffan cikin Sharaɗa kuma. Yawwa, ni ne na Audu da Audu da Audu.
Menene ya alaƙa ku da Sarkin Baka na Kano?
Wana ne. Na kusuli ma kuwa. Domin uban da ya fi ma wan mata ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Saboda haka kuma ɗansa ne, kuma ɗansa mu wanmu ne. Shi ne Ɗahiru.
Akwai suna da ake laƙana maka a gaban sunanka, ana kiranka Jangwalota.
Ana kira na Jangwalota Baban Rumfa.
Baban Rumfa. Menene ainihin sunanka?
Ni Malam Muhammad Badamasi sunana. To babba ne ni a gurin iyayen na ma, tun da sunan tsohonsu suka sa.
To Rumfa, menene rumfa?
Kariya ce. In dai kare ne a duniya babu samanta, ko iska ne ta sun tafi tare. Lalle duk matakin to Najeriya ma dai ana yi da shi, muna haɗuwa da shi, ya faɗe ta wallahi. Ba wai ni ɗin ba ma. Jama'a ne, Allah ne ya yi ta haka nan. Kuma kaga ba ban samu takakken inda aka haife ta ba, karyar nan ni tsinta ne.
Tsinta ta kai.
Iyi. Ka ji wani ikon Allah.
Sunanta
Kuma a ranar ne, a ranar da nake faɗa ranar, dole in faɗa ranar, domin ƴan ranar su suka kai ni kuɗin ma.
Na'am.
Saboda kin jin abuna sai wannan ya san ni. To ka ji yadda abun yake, sanadin da na ɗauki wannan kariya na sa mata rumfa.
A yanayi na farauta, kafin mu koma ɓangaren ruwa da kake yi na sinta ake cewa kuma?
Eh, musunci.
Masunci. To kafin mu koma nan Eh, za mu shiga farauta.
Ni ƙwarai kuwa. Ni sarki ne ma a ruwan.
Dan akwai zantuka a bakinka kamar yadda
Kayan da ka san ruwan dare haka nake ne.
A dajika na ji yau kana waccan ƙasa, gobe kana wace ƙasa da ƙasa ka kai ka je da farauta?
Kai, sai dai a takaita, don a yau ba za ta ƙaru ba. Ko a guje zan tafi. Ba zan gama ba, don a Najeriya ba inda ban taka ba, inda a jeji ne wanda duk kasan ya san ni kuma.
Ai, shi isa muka ce a taƙaice.
Wani gun ma na ɗaukan ba dare, wani gun kuma sai su ce ko ba mutum bane.
Bayan Najeriya ka fita wajen Najeriya da farauta?
Ƙwarai kuwa, tunda na shiga Kamaru. Eh, na shiga Nijar. Kaga wannan na tsallake garinmu.
Gaskiya ne. To kuma a Najeriya wani daji ka je ka wannan ɗinsa?
A taƙaice kenan, ba nesa zan tafi ba tunda aka ɗauko. Sai ko kuma a faro ta nesan kake so ko ta kusan?
Duk inda ka ɗauko, masu kallo da saurare suna sauraron ka.
Saboda na farko dai Farko dai ka ga Nijar na je. Shekarar da na je Nijar ana farauta ta rana ɗaya tak ake yin ta a shekara. To ran da na je ni na fara cinye kofin, domin ni na kama gada da hannu a nan ma.
Da hannu?
Ya huce wai.
Ina rumfar?
Ba ni je da kare ba. Na san sai na yi ranar ta ai. Ai ni abun zuwa iki.
Jangwalota Baban Rumfa.
Ga kura uwar kare, ga dandali hawa ga shi ba ai maloto.
To fa.
To saboda haka kuma gada buke ma. Sarkin gada buke ma abokina ne hawa yau. Na gure buzu sani.
Ina ne Gada
In dai buzu ne a duniya ya ƙare.
Gada ina ne?
Gada buke.
Gada bike.
Eh.
Ina ne?
Nijar ƙasa ce, amma sunan ƙasar kenan dai.
Gada bike.
Eh. To sarkin ta ma abokina ne. Ana kiransa ɗan tari. Ko yanzu da ransa ko babu, Allahu ya alamu. Can fa sahara ce iya halitta ido.
Kamar yadda kace za mu taƙaice zance na farauta ko daji, a irin dajikan da ka shiga, wani daji ne ka shiga wanda ba za ka manta da shi ba, wanda ko i baka wahala?
Ne. Ani duk wanda ka san na shiga.
Assalamu alaikum kwastomominmu masu albarka na Najeriya har ma da na ƙetare. Kamar yadda kuka sani, ni ne naku Saraki Textile, wanda ya saba kawo muku ingantattun kaya kama daga kan yaduka, shadda, jallabiyoyi, huluna har ma da takalma. Sannan da dukkanin wani abu da ya shafi sutura. Sannan kuma mata, ba mu bar ku a baya ba. Muna da yaduka na hijabai na Emirati da sauran kala-kala na yadin hijabi. Sannan za ka iya tuntuɓar mu a dukkanin kafofin sadarwa a Saraki Textiles. Ko kuma za ka iya tuntuɓar mu a WhatsApp ko kira kai tsaye a 08133335854. Kamar ɓangaren yaduka, muna da Melles, Swiss Swiss, kamar Bowel, Gobno. Haka ma muna da yadukan kufta da plain plain wool kamar su Silver Dust, normal cashmere da dai sauransu. Kamar ɓangaren takalma, muna da half cover kuma cover shoe. Haka ma ɓangaren huluna, muna da manyan huluna kamar su Atiku, Tonak da dai sauransu. Sannan muka da ɓangaren shaddodi, muna da manyan shaddodi ta kama daga kan gizna har ma da ƙanana. Ku tuntuɓe mu a wannan namba tamu 08133335854. Kayan ku zai riske ku cikin aminci da ikon Allah, domin farin cikin ku shine namu.
Ko yanzu da ransa ko babu, Allahu ya alamu.
Can fa sahara ce iya halitta ido.
Kamar yadda kace za mu taƙaice zance na farauta ko daji, a irin dajikan da ka shiga, wani daji ne ka shiga wanda ba za ka manta da shi ba?
Eh. Ai A duk wanda ka san na gani ba zai manta ba ma a duniya, sai dai in takaita.
Wanda ko i baka wahala. To, a takaita.
Nan yanzu dai misali kusa kusa ma mafi akasi yanzu da nake banki ɗin nan.
Banki.
Eh. Na battiga kenan fa. Saboda zamanin halittun suke ai.
Na kira ka a waya, Na ji kana banki.
Eh, ƙwarai kuwa.
Satin da ya wuce ne.
To bankin nan da nake gaya maka a nan, ƙwaro dai sai dai in takaita, ban san iya wanda ma ya halaka ba.
Kana yi kana kallon akwatin talabijin.
Gagararru fa. Yawwa, saboda takadararrun ƙwari dai na taɓa na wani ma taɓa na taɓa jan wani maharbi da ake tutiya da shi, makashin beguwa ne. To ranar kuma ya beguwar ta bashi mamaki.
Makashin beguwa.
Muna tafi na ɗora shi akan labi na imani da Allah kafin mai doguwar tafiya sai ta zo. Ni kuma na bug bakin wani rafi mashaya. Muna tafi, muna tafi, muna tafi, sai na ji ram, sai na ga ya sunkuya.
Ram an riƙe shi ko?
A'a, bindiga ce an sa ta ne da ya harba a beguwa ce yanka. Sai na ga ya haro ni fintin kawai ina hautsina ina faɗuwa. Ni kuma da na kallo da fitila sai na ga ido a kwance a wani ɗan yayi. Sai na tsaye da hannu sai na make, to gada ce ni kuma na harba, sai na yanka gadar. Sai nake cewa dai na gudu tsaya, dai na gudu. Ni ina zaton ya harba ta yi guna ne na ƙarasa masa. Ashe ba haka ba ne ba. Shi kuma beguwa ce da iyanka beguwar duk jikinta ƙaya ɗaya ce.
Duk ƙauyen sun zube?
Duk babu ma bata zo da ƙayar ba. Ɗaya ce ta ƙabansa. Ƙabanta ta tsuguna akan labin kuma take waiwaye, sai ta kalli nan tana ta waiwaye nan tana to shine ya firgice. Da ya zo ta da ƙwarai kuwa.
Take cewa?
Ya fa haka ma muryar tata. Kawai da ya zo ta da ni ya ce mu tafi gida, nace menene? Mu tai dai tafi gida, nace kai ka tsaya, duk ƙasar nan an san ni ne, ko mutum ka kai fa ka gaya mun na san in ma ka an tafi an san ni ne dai. To saboda ka gaya mutum ne kwanansa ne ƙari in san me za a yi.
Eh, gaskiya.
Sai ya ce beguwa ce. Na ce beguwar kake wa wannan? Sai ya ce da bai faɗa ba kaga wannan gada sai in ɗauka a cewa tasa ce ma. Sai in ɗauka in bashi. Sai na koma na ɗauko gadar na ce to in riƙe wannan mu je. Sai na jantar da ita tana rangaji ta faɗi nan ta ɗuguna fa. Ce haka da kai tana sai na sa ƙafa na ture ta, sai kar ka taɓa, na ce a'a kai dai riƙe gadar. Wallahi na sunkuya na ɗauko beguwar nan muka tafi da ita. Kafin mu fito ma mun zo kan rafi ana kiransa tagwayen rafi. Zabu wanda ka san dare to duhu ne. Suka tashi babba sun ga fitila suka faɗa kaɗanya ne marke ne. Ni he na kahe. Shi kuma bai saba ba sai ya ce sai ya haska da fitila, su kuma suka ga haske su da watsi. Ni kuma a ran nan da na kashe dutsen a duhu. To bai san yadda ake yi ba. Nan ma na sake baya mamaki wannan bawan Allah tun da muka zo gida bai yarda da kuɗin beguwa ba kuma ba mu kuma jeji da shi ba. Ya gudu. Ya koma garinsu.
To a irin haɗuwa kai da kai da beguwa, beguwa ƙaramin nama ne wanda a haka yake sai illa.
Ne ƙaram beguwa aba ce mummuna magun makamunta ba sai wanda ya santa domin duk a hi'umi a duniya ta kai.
Ita ce take harba kibiya.
Duk inda mai ƙwari ke a nan beguwa ta kai fa. Tunda ba inda ba ta juyewa.
Na a irin farautar da kai irin baka taɓa haɗuwa da dabba wacce ta kai girman ko jaki ko kuma
Ni fa makahin gwanki ne, makahin kanki ne ni.
Kanki?
Eh.
Menene kanki?
Ya kai doki. Duk inda doki yake ba zai iya kanki ba. Sai dai in bai kai zawari ba. Haka gwanki.
To.
Shi ma ina riƙa. To saboda haka na kashe gwanki, na kashe kanki. Na kashe maraya, na kashe gwambaza, na kashe yakumba.
Kaku duk waɗannan abubuwa ne wanda sun kai girman saniya ko jaki za a tafi wannan
To kuma duk ba ƙanana ba ne. Yawwa, saboda haka kuma kowane yana da irin nasa. Don haka ni da ka gani Allah ma bai nuna mun ƙwari ba.
Akwai haɗuwar da kuka yi da mai kura.
Duk ƙwarin abu ne ba ya da shi a gurina.
Za mu zo kan wannan. Akwai haɗuwar da kuka yi da kura a cikin gari.
Eh, ƙwarai kuwa. Burin guda goyo ga zo dabba hagu.
Wanda masu kallo da saurare za ka gaya musu wasu da kura.
Ni na ma kamo ta da hannuna a rami. Lallai. Na shiga mun da sai da ita muke silai da sisi silai.
Ita
Wannan kuma ka dawo da ni baya ma nan.
Ai bayan nake so mu koma, ba na so mu yi ta gaba.
Da Katiga ne. Da Katiga muka fara. Da Yahaya Uban Ramanu da wannan Sani Ƙanan Mai Doki duk muna nan.
Na'am.
Da su muka yi wannan harkar. To duk Allah bai bar da kowa ba dai muna nan hawa yanzu. Zamanin ne dai suka daina.
Ai labari za ka faya kuka haɗu da ita kura
To saboda haka da muka haɗu da ita nan lokacin da muka je mun ana kamowa ana sayowa zile da sisi, wata rana muka zo muka je aka je aka kamo ambuli an ɗaure shi kwanansa 3 ana burgi ake a kashe ƙwarin gaba ɗaya. To masu saye suke zuwa su saya.
Na'am.
To ranar sai suka zo su uku.
Dan ɗayan ko wata magana baya ni na kalle ina dariya, wai yayi shirin kura ne, ashe duk kiran lamba ne.
Na'am.
To shikenan, kwana 3 da wannan burgi, shaura kwana 4 bakwai ake an karya. Sai aka ce zo mu je ga wani ɗan ambuli ne ma, amma kwana 3 da abu ne, sai ya ce shi ba za shi ba.
Na'am.
Ya san ɗiyarta, sai dai in an kwan hudun an saita.
Ita kura.
Kana sannan su siya, su kuma zo a abinci suke ci su ni wasa da ita. Shi ne na dinga mai dariya, ce yanzu kai ga abar ma ba wani abu ne, ina rarrashin da ya ƙi zuwa, bai yadda ba. Sai na gane ashe su ba ma kai ai da su saro ba su suke kamawa ba. To ni kuma na ce gari da lokaci kai, na ce wallahi in ba su siya sule 2 ba dai su tafi su bata.
Ita kurar tun a tana sile 2.
Eh, ai da sule da sisi ne, da sule ce ta sule da sisi, ni ne na ƙara sule 2, na ƙara sisi ta zama sule 2. Kana sannan suka siya.
Na'am.
To daga nan kuma ni da ana hakan ana siyawa sule da sule biyun, ni kuma ma muka daina, ma aka daina watsawa, ni kuma na ƙara gaba. To da na ƙara gaban da na je can ɗin kuma kurar sai kasance ni ba na sayarwa ma. In ba ta'adi ce ba, ba ruwana da ita. In ce ta'adi na kashe ta ma, masu ci nake nema su ɗauka.
Akwai labarin da na ji na mai kura, irin masu neman abinci haka, ya ɗauko kura.
Au, a to nan ka dawo baya gada ne.
To shi nake Eh, baya nake so Tamburawa.
A gada ne. Gadar Tambura, gadar Karuwai. To a nan ne su kuma akwai wani dutse ina nan gabar da gada.
Daga farkon labarin za ka ɗauko ka gaya masu kallo da saurare.
Yawwa, gabar da gadan. Ai na ɗauko gabar da gada ɗin.
Gabar da gada ta Tamburawa.
Dutsen yake. To su kuma Eh, na gada Tambura ba.
Dutsen Tamburawa.
Shikenan sai su ɗauko kuran nan, sun saba da ita, tana da sabo ita. Sun saba suna neman abinci da ita. To sai su ɗauko ta, sai su zo bayan dutsen ta gabar da dutsen, sai su batta ba takunkumi, su naɗe sarƙa a wuya. Sai la'asar lis ta yi.
Kura da takunkumi.
Eh, ba takunkumin.
Ba takunkumi?
Eh. La'asar ɗin ta yi lis. Daidai kusan magariba gada ta cika da ɗan adam, masu gyara komai, masu talla ne, masu meye, duk an kasa kola ana ta ciniki. Sai su kwanto ta, ita kuma in an kwanto ta labin za ta zo zuwa gidansu za ta inda take. To baka san da ababa ka ganta ham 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 ham, baki buɗe, ba takunkumi, ba mutum, sai rigen gida. Sai zo ɗan abin da ka adana a ɗibi nan, a ɗibi nan dai a gangare. Haka suke. Sai muka ji labari. Ni da Baba Ali ɗan Tambura. Sai na ce to mu kai ma ni muna zaune a riƙe mana irin wannan, ka bari mu maganin ta, mu ma samu mu samu rabo da ita ma sai da kafura ko mu kiwo. Sai muka dinga haƙo, muka ran mahaukata tuburan. A kawai ma muka riƙa masu gona gyaran gona. Ba sa mu suka yi ba don ka a gane ita muke haƙo. Cire tukiya ne mu tattara wannan. Amma mahaukata dai tufkal ba za ka taɓa ɗauka za mu aikata ba. Rannan fa ya sa ta cika. To ita cika bana gun. Dama jikina kuma ya ba, nace Baba Ali kar ka bar gindin dutsen nan tun murza iya daren duniya, yace kai ko zai kwan ya san ba zai bari ba, sai na zo. Nace na san halinsa kuma. Sai na to gida. Ina zuwa gidanmu baba na sa ni wani ayyuka ban yi ba. Kar kuma ni in saba masa. Ina zuwa gida sai na zo, sai ce ai wannan abu ma ƙara ma da ban yi ba, ba za a yi ba, an fasa. Na ji daɗi ko zama ban ba ko ruwan gidanmu ban sha ba, na rintuma. Ina zuwa cikin Tambura aka ce maza ga ma ni can da kuran nan. Na rintuma a guje sai na tar da shi a caji ofis. Da kura da sarƙa a hannu. Ana ta tagagaya da shi. Ina zuwa ku nake ta taro, ina zuwa ibana ita fita. Shikenan kura fa na dakuna ta nan, na ce ni fa ba zan bayar ba. Tun daga abin da ake da kuran nan in ka ga na bayar ni dai ƙara in yanka ta. Tun da zalunci ake da ita ba zan ba da ba. Allah annabi, Allah annabi, da ta ƙofar caji ofis ɗin nan ga ɗan mutum mata da maza kamar ƙasa. To sai da Baba Ali ya sa baki dai a cinikin na sayan musu. To na ce su zo su karɓa ɗin kuma sai zama tashin hankali. Idan mutum ya yunƙuro ya ta sinƙe kunne, dafe shi kuma za ta yi, na san ba za ta fasa ba. Ai ta dawo kurarta. Ana haka, ana haka dai sai ana to ku karɓa mun kun ce kura ku ce. Yace to ai ga ta tana lumshe kunne, tana leƙuwa, tana zo ta dindima mu bara, ina mata tsawa. To shikenan sai na daki kanta sau uku. Sai na ce to zo ka karɓa. Sai biyo sai tinka, na ce to biyo sai tinka faɗa ta da biyo na bayi sarƙar. Maimakon ya ja wanda zai ja kuma ni ta tohe zaga ni naɗe da sarƙar. Sai to za ka tafi da ita, ana ihu jama'a ana taimako kawa, na ce ku daina. Sai na ce to ja kar ka waiwayo ka tafi kawai. Shikenan ya kura ta tafi bai waigo ba, suna bin sa jama'a. Ana ihu, 'yan sanda suka watsa suka ce wallahi in kuka bari ta ƙwace ku za mu kama. Sannan suka samu ta kansu suka kai wannan kura. To kai wannan kura gida fa. To tunda suka ɗaure fa dai ido kuma ta fi ƙarfin su wallahi. Sai wannan ya fi ƙarfin ta ne zo ya siye ta a gunsu, amma su dai ta fi ƙarfin wasa da su. Haka aka yi da wannan kura.
Wannan ne ƙarshen kura.
To a waccan tenuwa ta murigayi. Allah ya ji kansa da gafara babanka.
Amin Rasulullahi.
To
Assalamu alaikum kwastomominmu masu albarka na Najeriya har ma da na ƙetare. Kamar yadda kuka sani, ni ne naku Saraki Textile, wanda ya saba kawo muku ingantattun kaya kama daga kan yaduka, shadda, jallabiyoyi, huluna har ma da takalma.
Sannan da dukkanin wani abu da ya shafi sutura. Sannan kuma mata, ba mu bar ku a baya ba. Muna da yaduka na hijabai na Emirati da sauran kala-kala na yadin hijabi. Sannan za ka iya tuntuɓar mu a dukkanin kafofin sadarwa a Saraki Textiles. Ko kuma za ka iya tuntuɓar mu a WhatsApp ko kira kai tsaye a 08133335854. Kamar ɓangaren yaduka, muna da Melles, Swiss Swiss kamar Bowel, Gobno, haka ma muna da yadukan kufta da plain plain wool kamar su Silver Dust, normal cashmere da dai sauransu. Kamar ɓangaren takalma, muna da half cover kuma cover shoe. Haka ma ɓangaren huluna, muna da manyan huluna kamar su Atiku, Tonak da dai sauransu. Sannan muka da ɓangaren shaddodi, muna da manyan shaddodi ta kama daga kan gizna har ma da ƙanana. Ku tuntuɓe mu a wannan namba tamu 08133335854. Kayan ku zai riske ku cikin aminci da ikon Allah, domin farin cikin ku shine namu.
Amma Zuru ta fi ƙarfin wasa da su. Haka aka yi da wannan kura.
Wannan ne ƙarshen kura.
To a waccan tenuwa ta murigayi, Allah ya ji kansa da gafara, babanka.
Amin Don Rasulullahi.
To sai aka nemi mu zo da ita nan a yi wasa da ita. To ina da yaro, Allah ya ji kansa, shi ma mutu, Sale mai kura. Ina da yan uwa nan a fage da sauransu, ɗaya zo je gida ya ce garin ka da kura ya gurinsa, ka je ka zaɓo mana. Na je ɗin ma, na ma kawo mai gida, sai cinikin da ya Allah sai bai yi ba dai. To shikenan, da muka yi hakan farko shi ya haya da yake sata, sai sun tafi ɗan gadar suna da wata kura sun saya. Sai suka je can haka wasa. Sai ta ƙwace. Ita kuma bata daɗe ba ma. Sai ta ƙwace hannunsa, yaran mu na can sai suka kama masa kurar. To shi kuma ganin ya haya, ganin muna kamar mu'amala ne da wa'annan mutane, sai ya ce mu je mu aro waccan, mun yi abin da za mu yi a mayar musu. Na ce ni in na je ba za su bani ba, tunda sun san ba daɗi. Ba za su bani kura ba. Sai na tura Baba Ali, tunda makocinsu ne mafi kusa da shi. To Baba Ali kamar zai muku kuka sannan Allah har kuɗi aka ba aka ɗauko da shi a babur aka daɗe gida. Kaga ai ba za su ba mu ba.
Gaskiya ne.
Bautacciya ta gagara bare sabon kamu. To kaga inda kura da bata zo mu ba ita ma wannan. Haka muka tattara muka haƙura.
To Jangolota, za mu ƙara guda ɗaya.
Eh.
A irin ko namun daji ko abu na gida, akwai abin da yake baka tsoro?
Kai, babu shi. Babu kuma wanda wannan Alƙur'an a duniya ko tsawa ba ta firgita ni.
Babu abin da yake baka tsoro. Kwanaki uwa ka yi wata magana.
Eh, bari ne. In ba barin ɗaki ba, duk duniya ba abin da zai ban tsoro.
Ka ce shi kaɗai yake baka tsoro.
Wallahi shi kaɗai. Tun na ƙarami aljan zai riƙe hannuna ma nemi karya man nasa ya sauni. Tun ban gane ma aljan ba ne, sai dai in ce in ga babana ce sai in ji an riƙe nan wannan kama hannun mai riƙewar. Baya tsaya sai da hin na murɗa sai ya ƙwace.
Allah taimake
Na gaya maka kenan ni Allah da yana zuciya ta dutse akai. Wallahi ba abin da yake ban tsoro sai barin ɗaki.
Barin ɗaki, ka gaya masu kallo da saurare barin.
Ni fa ni fa gaskiya ne yau mace ce ne yau mace mata kara dai tana ta bari. Kawai barin ɗaki in ba shi ba ba mai ban tsoro.
Ka gaya musu.
Duk duniya.
Ka gaya musu ai za su tafi, kowa ya tafi tunaninsa daban barin.
Eh.
Ka gaya musu me yake baka tsoro.
Ana taɓo kwano yo haya ɗin nan rikito.
Kwano ya faɗi. Shi kaɗai yake baka tsoro.
Wallahi in ba shi ba duniya ba mai faɗuwa gabana.
To masu kallon mu tare da saurare, idan kun fuskanci Jangolota Baban Rumfa ya ce babu abin da yake bashi tsoro a duniya sai tasa.
Babu, ba na yi. Sai barin ɗaki.
Ya ji ko tasa ko kwano irin abu ya faɗo ya faɗi, to yanzu hankalinsa zai tashi.
Yawwa. To ni fa in aka yi barin nan sai na ji har jikina. Yawwa.
Amma abin da ya kai su zaki, su kura, su damusa, duwa ya duk wannan ya mai da su abokan wasansa.
Duk ba komai.
Za mu waiwaya kan Nazuru domin idan mun dawo gare ka sai ka ɗora daga inda ka Nazuru.
Ba matsala.
Salamu alaikum.
Za mu dawo gare ka.
To.
Waziri, taɓa Nazuru.
Ranka ya Hai ba da Allah da duniya, na zuru ba za na gi ka ba ta ho bauye na mai kamar uba. Alayya badan gwalin gada hannu da guba baki da magani. Na jangwalo ta ne, na gode, na mai kamar uba. Alayya badan gwalin gada hannu da guba baki da magani. Na zuru kowa na ba, Allah ya taimaka, na gode. Ina Jangwalota ne ka karɓauna ka da mahariya cikin daji. Ran da ka kargwanki ba za na Ka ba mutan Sharaɗa, Allah ya taimaka na sarki
Kawo. Ka matsa ba zan iya hirar ba.
Tsaya Waziri, kakka tunzura shi.
Gwamma ka bani haka.
In kaji ya ce in ka matsa ba zai iya hira ba, kakka sa iya abin da na daidai da shiru. Na Zuru.
Salamu alaikum.
Za ka gaya masu kallon mu da saurare takaitaccen tarihin rayuwarka.
Salamu alaikum jama'a.
Amin wa alaika salam.
Ni dai mutumin Zuru ne.
Zuru ta
Ta Dakarkari ba, can Kebbi State. An haife ni a cikin garin Zuru. Ubana shine sarkin doka Mamman Mahuta. Shi kuma maharbi ne tun lokacin Sardauna. Sannan a cikin jikokinsa ni ne jikansa na farko ɗa namiji wanda ya haifa, wanda ya samu. Saboda haka sunana, ainihin gudanar sunana gaskiya Muhammad Bello. To amma da yake babban gida sai suka sa min suna Baban Gida. To lokacin da mahaifina ya haife ni, ni jika ne a gurinsa amma ɓangaren mace. Yarsa ta farko ita ce ta haife ni. Kuma a cikin haifa ɗa namijin, a cikin jikokinsa na farko ni ne namiji. Jikansa farko namiji. A lokacin kuma da aka haife ni, ni nan da kuke gani ya ɗauke ni ya sa ni a cikin tukunya. Sai da na kwana 7 aka fito da ni. Ni ne nan Baban Gida ɗan Zuru.
Tukunya mai ci da wuta ko kuma
Tukunya wannan tana girke ne a cikin ɗaki. Magani ne a ciki. A cikin 'ya'yansu da ya da su yake sa a ciki sai sun kwana 7, kamar yadda ka san masunci za a haifan ma ɗa masunci ya kai shi cikin ruwa, sai ranar suna a dawo da shi. Haka mahaifi, haka kakana ya ɗaukan ya sa ni a cikin tukunya sai da na kwana 7 Aka fito da ni.
Na magani.
Ni ne jikansa na farko. Saboda haka ban san komai ba, abin da na sani harbi. Kuma a matsayin ina jikansa, a duk dajin da zai je da bindigarsa a rataye zai cire ta ya rataya mini. Ya ban wahala iya wahala. Na sha duka iya duka. Kuma Allah ya taimake ni, ya nuna min abin da bai nuna wa 'ya'yansa ba. Don matsayin kasan an ce jika da kaka. Sai ya ce min ɗebi waccan, ɗebi waccan. 'Ya'yansa kuma sai su zo su tambaye ni bai ba su. Saboda haka takaitaccen tarihi na kenan. Sai kuma mu je gaba ka tambaye ni abin da kake so in fassara maka yanayin daji, ko yanayin fita, ko yanayin jarumtaka, ko abin da ya same ni, ko abin da na samu. Iyakar bakin
Yanzu ka kai shekara nawa kana farauta, ko tun da ka taso ka tsinci kanka a cikin wannan sana'a?
At least ai na gaya maka, tun lokacin da aka yaye ni, shi kakana yake ɗauka na yana fita daji da ni.
Maharbi ne kai ko mafarauci?
Kaga ni ba zan iya ce yawwa.
Kaga tashi ka ganka.
Yawwa, na tashi na gani a cikin yana ana tafiya da ni a cikin daji.
Yanzu kana da shekara nawa a duniya?
Yanzu a duniya ina da shekara 60 da ko ɗan ɗoriya ne kaɗan zuwa 3 dai. Don ina jin ba don na manta rajista ya fa zan iya gaya maka. Eh.
To game da daji na harbi ko farauta, wane daji ka shiga da shi?
Na'am. Na'am. To alhamdulillah, kamar yadda zan gaya masu sauraro, ni dai daji mai sunan daji, na shiga daji 110, 101.
Na'am. 101.
101. Daji mai sunan daji, na shiga 101.
Ka san fa mafarauta suna cewa akwai daji akwai dawa.
Akwai daji akwai dawa. Akwai daji akwai dawa.
Na'am.
Amma ni daji na shiga ba dawa ba. Kuma ni ba a duk harbin da nake, duk tafiyar da nake daji, ba na shiga kogo, sai dai fako. Shi na iya.
Menene fako? Ka tsaya ka faki abu?
Yawwa.
Ya zo ka harbe shi?
Yawwa. Hanyar da damun daji za su je mashaya, mu yi fako, in sun zo wajen wucewa mu harbe su. Ko kuma muka tabbatar da kogon naman daji ne, za mu iya fako har mu faki lokacin da zai fita.
Kaga ka fi ƙarfi a harbi kenan.
Ni na fi ƙarfi a harbi. Abin da na iya kenan. Shi kuma na gada a gurin kakana.
Na'am.
Yawwa.
To Babangida na Zuru.
Na'am.
A irin fakon da kake na harbi, baka taɓa haɗuwa da wani ƙalubale ko abin da ya firgita ka, ka ji ka tsorata kana Ƙoƙarin maka ce kai ba za ka koma ba ko wani abu kai ka haƙura da wannan, baka taɓa haɗuwa da irin wannan matsalar?
Gaskiya na taɓa haɗuwa da abubuwa da yawa, amma farkon haɗuwa ta zan baka bayani. Don abubuwan suna da yawa. In za mu ɗauki sati nawa ba za mu gama ba. A taƙaice dai, farkon da mahaifi shi kakana in nan muke tafiya daji, da ya gana tasa, sai ya haɗa ni da wani bawan Allah, shi maharbi ne, ana ce da shi Gwazalago.
Sunansa kenan?
Yawwa, shi Gwazalago. Shi maharbi ne, shi ba ma guje ne ma shi kwata-kwata a cikin daji maharbi ne. Ana ce da shi Gwazalago. To ba na manta wannan dajin da ake kada ana faɗin daga Wasagu zuwa Bena. Nan Gwazalago ya ɗauke ni a kan jaki muka yi tafiya sai da muka je Wasagun. Da muka je Wasagu gari ne.
Gari ne shi ma? Ko Daji?
Gari ne sosai. Garin na Mani ko Taukau. Shugaban sarkin noma na jihar Najeriya ga baki a jihar Kebbi.
wace jiha?
A nan gurin su muka sauka. Ka san shi tsakanin Wasagu.